Haba mutumi na.
Kenan ka san muna buƙatar abin nan sosai.
Kada ka koda mu. Me mana.
Shi din ne fa. Shi din ne. Ganin shi zai aikata.
Dakta.
Ka san wani abu? Za mu yi business sosai fa.
Gaskiya ne.
In dai kana kawo mana kaya, baka da matsala. Muna da dalali da za mu baka.
Akwai wata mata za ta iya mutuwa gobe ko jibi ko yau ma za ta iya mutuwa.
Allah ya sa.
So idan har ta mutu, kana ji? Idan har ta mutu, zan ciro abubuwan da ya kamata a ce mu ciro in kawo muku. In ma bata mutu, idan ma bata mutu ba. Dan ma Tony ya gaya min cewar in daina baka koda ne shi yasa. To amma ni ka san me, ni ba ruwana in dai zaka bani.
Haba Alhaji. In dai akwai kaya za ka sha dala, Alhaji. Mutumina.
Baka da matsala.
Yawwa.
There is more from where this came from.
Yawwa.
Wannan ai ba cewa zaka yi riƙe wannan ba, cewa mun zaka yi ba da riƙe wannan. I love it.
Yanzu dakta, ina ga sai mun ji ka kenan ko? To ba kes dakta, godiya muke.
Cewa zaka yi ga wannan ba wai.
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Katake!
Ba dum dum kacake.
Katake!
Ba dum dum kacake.
Katake!
Ba dum dum kacake.
Kai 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 kai. Gari ya rikici. Jiha kwata-kwata ba zaman lafiya. Shi kuma Audu Maye kwata-kwata baya cikin kwanciyar hankali. A cikin wannan ƙadamin muna cikin jin daɗi. Ana ta zubar da jini a ƙasa.
Gaskiya ne shugaba. Gari ya rikici. Kamar yadda ka faɗa, jini yana ta kwaranya.
Mun yanke shawara za mu ƙwace kujerar da muka baiwa Audu Maye. Kuma a cikinku za mu ɗauka mu bayo mutum ɗaya. Kai za mu baka kujerar Audu Maye, Bello Fasaha. Domin kai ne gwamnan gobe.
Wai har an lokaci yayi da za a ce ni ɗin nan ina kiran Bello Fasaha amma ba ya ɗaga wayata, ko kuma in ya ɗaga ma ya katse min waya. Wannan. Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kabiru, ka riga ka shiga Harkar da ba fita. Wannan fitan da kai shi yasa ka shiga cikin matsala. Sun haukatar da kai, addu'a ce ta cece ka. Yanzu kuma suna bibiyar ka, kuma sun sha alwashin cewa ba za su baka ka zauna lafiya ba. Jama'ar da kake ƙoƙarin ka rayu da su sun ƙi karɓar ka. Ni kaina na ce zan bari ka zauna da ni, zan shiga cikin matsala. Mafita guda ɗaya ce, Kabiru, ka koma ka cake ka zauna lafiya. Idan kuma ka ƙi, za ka ci gaba da wahalar da kake yi, kuma ka ta wahala da ba tare da jama'a sun karɓe ka ba. Inda za ka ji shawarata, da sai in baka in ce ka bi ni riƙe hannunka in kai ka gaban shugaba in nema maka yafiya.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah.
Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin je na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi, darasi.